Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon channel ɗina mai suna Labarin Hausa TV. Labarin Hausa TV, ina fatan za ku biyo ni wajen subscribe da kuma ruwan liking. A nan ne zan fara karanta muku littafin marubuciya Amira Alƙali mai taken Labarin Fatima. Da na fara yin shi ne a ɗayan channel ɗin nawa wato na Firdausi. Kasancewar bata kammala rubuta shi ba ne ta ce in dakata, amma yanzu ta kammala shi. Ta bani kuma izinin na karanta muku shi domin faɗakarwa ga al'umma. Da fatan za ku biyo ni don jin labarin Fatima me ya ƙunsa, menene kuma take so ta faɗakar a ciki, kuma me take so ta nuna a cikin labarin Fatima. Sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen labarin don jin abin da ya ƙunsa. Kada ku manta da sharing da kuma liking. Na gode.
Zana baki labarina, labarina. Idan kin kace min.
Marubuciyar ta fara ne da nan. Tafiya nake yi gabana yana tsananta faɗuwa. Lokaci zuwa lokaci ina sa hannuna na share hawayen da suka zubo min a idanuna. Sannan na ce alhamdulillah ya Allah, ka sa ban yi latti ba. Duk da cewa na san cewa rana ta yi kuma na yi latti. Ina cikin wannan sake-saken ne na haɗu da mahaifin Rabi tare da Rabi. Da alama ya zo zai raka ta makaranta ne. Ni ko Allah sarki babu mai raka ni. Har na tsaya zan gaishe da shi sai na ce kai bara ma kawai ne tafiyata. Kasancewar jiya da daddare ya min abin da ba zan manta ba har na mutu. Hakan ya sa na share shi kawai ne tafiyata. Ina tafiyata ina sake-saken abubuwa da yawa a cikin raina da suke faruwa da ni. Ina wannan sake-saken ne na ƙarasa wajen Malam Habu mai shayi wanda yake takwara ne ga kawuna. Tsugunnawa ne na ce kawu ina kwana, barka da safiya. Yana murmushi ya ce lafiya ƙalau Fati, har kin fito makaranta ne? Kawai na ce masa, sannan na ce ni zan ƙarasa. Cewa yake hanzari ko dan yanzu ƙarfe 8:30 na safe. Yana faɗin haka kuwa tuni zuciyata ta fara rawa. A raina na ce shikenan yau na san koroni za a kuma yi. Ashe ban sani ba maganar da na yi a zuciya ta fito fili. Malam Habu ne ya ce ki yi haƙuri, insha Allah ba za a koro ki ba. Ke ma Fati ki daina yin latti. Kullum sai kin yi latti. Kawai murmushi ne kawai na wuce abina na kama tafiyata har na ƙarasa ƙofar makarantarmu da take ɗauke da ɗalibai kala-kala daban-daban. Iri-iri kuma aji-aji, ko ina an shiga sai karatu ake yi. Jikina a sanyaye na ƙarasa ajinmu. Ina shiga na karo da Malama Maryam. Kallona ta yi ta sannan ta ce, makararriya yau ma kin makara kenan ko? To yau kuma me aka saki? Yau kuma me zaki ce, uzurin me zaki kawo Fati? Tsugunnawa nan ce malama ina kwana. Ko kallon inda nake bata yi ba, ta ci gaba da tambayar ta kamar haka. Fati na gaji da wannan lattin naki da kike yi. Ki koma gida, gobe kya dawo, yau kam ta wuce ki. Tashi ne na kama kafafunta ina cewa malama dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba zan sake yin latti ba, ba yin kaina ba ne ba. Ba sa bari na na fito daga cikin gida sai na gama ayyukan da suka sani. Dan Allah ki yi haƙuri Malama Maryam, wallahi kin gani ko abinci ban ci ba. Kada ki kore ni yanzu in na koma wani aikin za su sani kuma ba za su bani abinci isasshe ba. Jin muryarta ne tana cewa, to shikenan babu komai, ta faɗa murya can ciki. Tashi ne da sauri na shiga ajinmu na zauna, na tarar da Kalisa tana zaune tana kallon mu. Ina zama ta ce barka da zuwa, na ce yauwa. Nan muka fara karatu babu kama hanyar yaro, sai wajen ƙarfe 12 na rana aka tashe mu. Ina tashi na kalla kowane ɗalibi yana farin ciki yana gudu domin ya isa gida. Amma ban da ni, ni fargaba nake yi me zan tarar kuma me za a sa ni kafin azahar ta yi. Ina cikin wannan tunanin ne na hangi Rabi ta yo gurin da nake, sai na yi sauri na ƙara saurin tafiyata domin na bar gurin. Kira na ta ce Fati, amsa mata ne. Ta ƙaraso inda nake tana cewa ki haƙuri da abin da mahaifina ya miki jiya. Wallahi ban ji daɗi ba. Kallonta ne sama-sama sannan na ce, ba komi. Sannan na ja 'yan matan ƙafafuna na ƙara komawa kan hanyar tafiyata. Zuwa ta ta jera mana tafiya tana bani labari kamar haka. Wallahi abin da ya faru ni kaina ban ji daɗin abin da ya yi miki ba.
Yo in ban da abin baba, me na gorin iyaye? Na ga iyayenki suna raye, mahaifinki ne kawai ya rasu. To amma mahaifiyarki ai tana nan, bai kamata a miki gorin mahaifiya ba. Kuma gaskiya ya isa haka. Na faɗa ina dakatar da ita da hannayena. Na ce don Allah ba na son abin da ya wuce ana maimaita shi. Idan kin san zancen da zaki dinga min kenan, don Allah ya isa haka. Ko? Ina faɗin haka na ƙara juyawa na gyara jakar makarantata na ci gaba da tafiya. Bata ƙara ce min komai ba har muka ƙarasa gidajenmu. Gidansu a kusa da gidanmu yake, kasancewar maƙota ne sosai. Abin da ake a gidan su Rabi mukan iya jiyowa a cikin gidanmu. Da kullum ina gidan, daga na dawo daga makaranta gidansu zan fara zuwa sannan in zo gidanmu. Amma yau kam saboda abin da ya faru jiya, ko kallon ƙofar gidansu ban yi ba, na tura ƙofar gidanmu na shiga da sallama a bakina. Da Amir na fara cin karo, aiko yana kallo na ya ce, Fati, har kin dawo daga makaranta? Kai, yau ko kin yi sauri. Zo mu je. Nan ya kama hannuna muka shiga, duk cikin gidan mun fi shiri da Amir kasancewarsa yaro ne mai barkwanci kuma yana bani girma na daidai bakin gwargwado. Muna shiga kuwa na ce salamu alaikum. Babu wanda ya amsa min sallamar, ni ma ban damu ba. Domin ko na san babu mai amsa min sallamata domin babu wanda yake ganin da daraja a cikin gidan nan. Da kawu yana nan zan iya cewa zai iya amsa min ciki-ciki. Mama ce ta kalle ni ta ce barkanki da dawowa. Na ce yauwa, jikina a sanyaye. Kin ci abinci ne kafin ki fita? Mm, kawai na faɗa mata. Na shiga ɗaki da niyyar in cire uniform ɗina. Har na kai ƙofa zan shiga ɗakinmu, sai na ji muryar Umma tana cewa, Fati, yanzu shi ne kika tsallake min aikin da na saki? Kika wuce kika tafi wata shegiya uwarki makaranta? Tsaya ma tukunna. Uban waye baki izinin fita daga cikin gidan nan har ki tafi makaranta ba tare da kin gama min abin da na saki ba? Tana magana tana tunkaro ni, ni ko jikina ya kama rawa. Nan da nan hawaye suka fara sintiri a kan fuskata domin na san yau ba makawa wallahi sai na sha duka. Ban gama tunanin nan ba na ji wani lafiyayyen mari a kumatuna wanda ya saka ni hawaye, wani hawayen ya ƙara zubowa babu shiri. Ta ƙara sauke min wani, tuni na tsugunna na dafe kumatuna ina wayyo Allah fuskata, Umma ki yi haƙuri. Nan fa ta shiga dukana kamar wacce Allah ya aiko ta. Tana ta dukana babu mai ƙwatata. Amir ne yake ta kuka yana cewa, haba Umma, don Allah ki yi haƙuri ummata, ki daina dukan Fati haka, za ta yi yanzu, ki yi haƙuri don Allah. Faɗan yake yana janye ta, tana tunkuɗe shi. Cikin ko rashin sa'a da ya kawo hannu zai riƙe ta, ta hamɓare shi, aiko kanshi ya bugu da jikin bango sai ya fashe sai jini. Da sauri ta sake ni ta yi kanshi tana cewa Amir, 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 kin ga ko munafukai yarinya kin sa na mangare ɗana ko? Nan fa faɗa ya dawo sabo, ta shiga dukana tana ta dukana tun ina iya bata haƙuri har na yi shiru kawai sai duka da yake sauka a jikina. Sai da ta yi dan kanta ta gaji ta bari. Duk jikina ta ji min raunuka da yawa, gashi ba na iya tashi. A haka har azahar ta yi babu wanda ya zo inda nake, ga rana inda nake. Can dai na tashi na ja jikina na nufi banɗaki zan shiga. Mama ce ta zo, zan shiga banɗakin ta take min hannayena da nake rarrafawa ta hankaɗe ni gefe na faɗi. Waish Allah na ce sannan ina share kuka na ce wayyo Allah na, na shiga uku. Wai ni kam ina uwata take? Ba ni da uwa ne? Wannan wani irin cin zarafi ne? Masu sauraro, laifin da na yi fa bai taka kara ya karya ba. Ɗakin ta ne ban gyara ba da kuma wanke-wanke ban yi ba. Na yi sharar gida na gama, na gama duk abin da ya dace. Da na ga zan makara sai na bar ɗakinta da wasu kwanuka da ba su wuce guda uku ba. Idan da uwar kirki ce da ba za ta min haka ba. Yanzu da na dawo ba sai in yi ba, amma da yake muguwa ce ba ta san adalci ba. Kuma fa ƙanwar mahaifiyata ce, ciki ɗaya suka fito amma take azabtar da ni haka. Ita ko mama kishiyarta ce, ita ma dai ga su nan dai dukansu babu wanda yake so na. Tashi ne a hankali na ja ƙafafuna na fita daga cikin gidan. Ƙofar gida na nema guri na zauna. Ina ta kuka ga yunwar da nake ji tun jiya rabona da abinci. Gashi yanzu har azahar ta yi ban sa komai a bakina ba. Sai ruwa da na sha shi ma a makaranta ne. Hawaye ne ya ƙara zubowa sai na sa hannuna na share. Na ce babu amfanin zubowar ku. Ba mai ƙwatata a wannan rayuwar sai Allah. Allah ya sa ƙarshen wahalata ya kusa zuwa.
Ina faɗin hakan kawuna ya ƙaraso gurin yana kallona a haka ya ce, "Lafiya kuwa? Fati, me yake faruwa?" Ya faɗa muryarsa tana rawa. Na ce, "Babu komai kawu. Umma ce kawai dan ban mata wanke-wanke da gyaran ɗaki ba na tafi makaranta shine ta zane ni." Kwata kaina bai yi ba, ya shiga gidan yana bambami kamar yadda ya saba. Bai iya komai ba, zan iya ce muku kawuna lusarin namiji ne domin matansa ke iko da shi. Yana shiga ya gama bambaminsa yadda ya fara babu wanda ya kula shi. Sai ma jiyowa ne Umma ta ce, "Kaga, Habu, ‘yar nan fa ba taka bace ba. ‘Yata ce domin ‘yar ‘yar uwata ce. Babu ruwanka a sabgar mu. Ba ka ciyar da ita, ba ka shayar da ita, ba ka mata komai. Don haka idan na mata abu kada ka sake samun baki. Idan ba haka ba kuwa za ka ga abin da ba za ka yi taɓa tsammani ba." Ƙara karkatawa ne domin na ji abin da zai ce. Sai ji ne ya ce, "Allah ya baki haƙuri. Amma abin da kike yi ina miki tsoron wata rana da zaki nadamar shi. Yarinya marainiyar Allah, haka uwarta ta ɗauko ta, ta baki rainanta, ki riƙe ta amana." Ji ne ta sake cewa, "Yau banzar uwar tata tunda ta tafi ta neme ta ne? Tunda ta tafi bata san cinta ba, bata san shanta ba, komai ni ce? Ya za a yi ba zan mata ba, ba zan mata ta abu ta ƙi ba, kuma ta min laifi in ci ubanta a ce na yi mugunta. Tana son ta ne ta bar ta? To ai idan baka manta ba, tirsasa mata akai. Haka take tsallake yarinyar nan ko pants babu, barantana kuma rigar sawa. Ta tafi wajen zawarawanta saboda sun fi ‘yarta muhimmanci. Ni na ji tausayinta na ce ta kawo min ita in riƙe ta, don haka babu ruwanka a ciki." Ai ina jin wannan maganar hawaye ya ƙara zubo min. Tuni tsanar mahaifiyata ta ƙara shiga ta a hankali. Na miƙe tsaye na nufi gidan su Suhailat da yake bashi da nisa da mu. Ina zuwa kuwa na gaya wa duk abin da na ji da kunnena na faɗawa ummin su Suhailat. Ummi ta ce min, "Ki yi haƙuri. Ki daina cewa kin tsani mahaifiyarki, tana son ki mana. Kowace uwa tana son ɗanta." Kallonta ne kawai na ce hmm. Sannan ta kawo min ruwa da abinci. Ban iya ci ba, ruwan kawai na sha sannan na kwanta sai barci. Sai can dare na tashi wajen ƙarfe 8. Tashi ne ina salati. Na ce, "Wayyo Allah, Ummi, me yasa baki tashe ni ba na yi sallar la'asar da magariba? Gashi har isha'i ta kusa." Kallona ta ce, "Ki yi haƙuri, na ga kin gaji ne. Kuma na ga kamar sallah ba ta hau kanki ba." In jiwa? Ai ta hau kaina tun watan shekaran jiya. Na faɗi hakan ina tashi da sauri domin na rama sallolin da suke bina. Murmushi ta tana cewa, "Ashe yarinyar tawa ta girma." A wannan gidan ne kawai nake samun farin ciki da walwala kamar gidanmu. Ummi tana da kirki kuma tana da halaye masu kyau. Kuma ‘yarta ma haka, ‘yarta ƙawata ce sosai da sosai. A makaranta ita take shige min idan ana mun gorin iyaye. Wai me yasa ake mun gorin iyaye ne? Wai me yasa ne? Me yasa ne? Tambayar da nake wa kaina amma na kasa ba wa kaina amsa. Akwai marayu da yawa a garin, a unguwarmu kuma, amma babu wanda nake ji ana wa gori kama ni. Ana cewa mahaifiyata ta tsallake ni ta tafi ta bar ni. To wai ma me yasa ta tafi ta bar ni? Da gaske ne fa ba ta so na wallahi, domin tana so na ba za ta tafi ta bar ni a wannan rayuwar ba. Nufawa ne ƙofar gidanmu, gabana yana ƙara faɗuwa. Domin yanzu ƙarfe 9 ne na dare, domin sai da na ci abincin Ummi ta bar ni na fito daga gidan. Ina shiga kuwa na ce, "Salamu alaikum." Na yi sallama ta cikin sanyin muryata. Lokacin na ci na ƙoshi, farin ciki ina jin shi kaɗan kaɗan. Kamar yadda dai na saba babu wanda ya kula ni. Sai ma ce min akai, "Tambaɗaɗɗiya, daga ina kike?" Ba tare da tsoro ba ko shayi na ce, "Daga gun maza nake, aikin san can na saba zuwa." Dariya Amir ya ce, "Kai, gaskiya Fati, diramar ki ke da Amira tana burge ni sosai. To in ban da ke Amira, daga ganin Fati sai ki ce daga ina take? In ban da rashin kunya, ina ke ina tambayar Fati daga ina take? Ya wuce daga gidan sa wannan take, ya ma sunan ƙawar nan taki? Suhailat. Daga can kike ko?" Kawai na cewa yaron na zauna kusa da shi ina kallon Umma da take hararata kamar idanunta za su faɗo. Jikina babu ƙwari, duk yayi sanyi. Amira ce ta ce, Kai Amir, idan ina magana, kada ka sake min magana, kuma kada ka sake shiga tsakanina da Fati idan muna magana. Yaro shege, kamar ba ɗan Umma ba. Katse hirar tasu ne na ce, "Umma, da kwai abin da kike so? Ina so zan shiga zan kwanta." Ko kallo ma ban ishe ta ba. Gani na yi ta min shiru, shi yasa na tashi na shige ɗakin mu. Nafisa na gani kwance tana chat a wayanta. Ban san da suwa take hira ba. Ko kallon inda take ban yi ba, na ce, "Nafisa, sannu. Yau duk yau ban ganki ba, ina kika shiga?" Kallona ta sannan ta ce, "Ina ruwanki? Ba na son shishshige Fati. Bacci ya kawo ki, ki kwanta ki baccinki." Cewa ne, "To, Allah ya huci zuciyarki." Na kwanta ko babu jimawa bacci ya ɗauke ni. Can dare na tashi, kasancewar fitsari ya matse ni, ina so na fita. Gashi kuma ina jin tsoro idan dare ya yi. A hankali na lallaɓa, na kalli Amira ta yi bacci a kusa da Nafisa. Wayar Nafisa na duba, na kalla ƙarfe 3:30 ne na dare, kai asuba ma ta taho. Na tashi da sauri na fito daga ɗakin. Ina fitowa na ji magana ƙasa-ƙasa daga hanyar zauren gidanmu. Kamar wata munafuka na ƙara yin sanda domin na jiyo wane ne yake magana a tsohon daren nan haka. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Ku biyo mu a kashi na biyu domin jin abin da yake faruwa.
Wani ikon Allah, har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya so namiji ku faɗa.